A wannan rana muna tare da wani bawan Allah wanda ya karanci wani ilimi na musamman, kuma wanda ake ba da ilimin ga mutane na musamman. Kuma mutane da dama idan sun ka gansu a hilin daga, to sukan masu tunanin cewa su mutane ne na musamman, alhali su mutane ne kamar kowa. Akramakallahu, da farko za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma cikakken tarihinka.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Abubakar Lawali. An haife ni a garin Nasarawa Mai Layi da ke ƙaramar hukumar Birnin Magaji Local Government a jihar Zamfara. Na fara makaranta ta primary school a nan Nasarawa Mai Layi Model Primary School. Daga nan bayan na ƙare na tafi makarantar sakandare ta Barewa College da ke Zaria. So bayan na ƙare ne a taƙaice na dawo na fara karatun IJMB a Zakas Gusau. Lokaci na yi applying zan je Ɗan Fodiyo zan karanci law. So daga baya ina shekara ta biyu a cikin wannan zangon karatun sai na haɗu da wani bawan Allah wanda na ga yana aiki irin na magana ta kurame. Whereas shi mutum ne mai ji mai lahiya. So daga nan sai na samu interest sosai na ina son nima in iya wannan abun. To sai na yi tambaya ya ake yi, ya karatu ne ko koyo ake yi ko sauransu. Daga baya sai na ji labarin ai akwai tsari na karatu wanda mutum zai iya yin ko diploma ko NCE ko digiri ko masters har PhD duk akan wannan tsarin na koyon karatu na musamman. To bayan na tambaya wuraren da ake yin irin waɗannan karance-karance, aka ce ana yin NCE, ana yin digiri, ana yin da sauransu. Sannan inda ake yin NCE ana yin ta a wata makaranta wadda take Oyo, ana ce mata Federal College of Education Special Oyo. Makaranta ce wadda ta haɗa duka jinsi na mutane masu buƙata ta musamman, da yadda ake koyar da su, da yadda ake karatunsu, da yadda ake mu'amala da su. So daga baya na nemi admission na je a garin Oyo na karanci wannan sashe na karatu na musamman, wanda a haƙiƙanin gaskiya gaba ɗaya yanayin rayuwata ya canza ta sanadiyyar shiga wannan karatu. Wajen mu'amala, wajen tafiye-tafiye da sauransu. Tunda na taso daga ƙauye amma inda na fara zuwa shine Zaria, shine babbar tahiyata. Yau gashi saboda karatu Allah ya kai ni har wata ƙasa ta kudu. So alhamdulillahi na yi karatu na NCE shekara 3. Bayan na gama na dawo Zamfara. Allah ya albarkace mu da makaranta ta masu buƙata ta musamman a jihar Zamfara, sai na fara aiki da su. So na fara aiki da su, daga baya kuma na yi tunanin ya kamata in ci gaba. Na bincika ana digiri akan wannan sashen a Kano da Jos da sauransu. So cikin iyawar Allah na nemi admission a Kano ɗin, na nemi admission a Kwara, na nemi admission a Jos. Cikin iyawar Allah sai na samu admission a Jos. So alhamdulillahi na je na yi karatun digiri akan wannan sashe na masu buƙata ta musamman. A taƙaice wannan shine tarihin karatu na akan wannan sashe da kuma taƙaitaccen tarihi na.
A ganin cewa wannan karatu, ko in ce abin da ya sa ka kai sha'awar shiga a ƙila cikin waɗanda ke tu'ammali da wannan bayan Allah. Shin shi ka ga ya ci wata nasara ce a rayuwa ta yi, Ko kuma a'a, ka ga yana wani aiki ne wanda ya baka sha'awa, ko kuma shi ka san karatun ne je yo?
To, alhamdulillah, lokacin da na fara ganin wannan abun, gaskiya ni ban ma taɓa ma magana da kurma ba ko kuma in iya wannan abun. To amma rayuwa ta ɗan adam ya kamata ka yi lissafi. Lokacin da nake ganin irin waɗannan mutane masu buƙata ta musamman, akwai makafi, akwai kurame, akwai sauransu. Na yi tunanin cewa su ma mutane ne. Sannan akwai abubuwa waɗanda mutane suke amfana da shi waɗanda su kuma an bar su baya. Sannan kuma daga baya da na ga wannan abun, sai na ga ai akwai dama wadda ana iya bin wannan hanyar su ma a mai da su su shigo cikin al'umma kamar kowa.
Kafin mu je ga waccan dama, ko da ka taso kana da ra'ayin ka karanci sha'anin lawaya.
Na'am.
To kuma dare guda, a rana guda sai ka canza ra'ayinka. To kuma kowa sani ƙila ko yanzu yaro ya taso, ƙila lawaya na cikin aikin da za ka ji yaro ya ce yana so ya zama lawaya.
Sosai, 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 sosai.
Ko ba komi, idan ka karanci aikin lawaya, miyarka za ta ɗan ƙara zaƙi.
Ƙwarai.
Ba ka zauna ba ka da aikin yi.
Ƙwarai, ƙwarai.
To don me ka ji cewa kai ka ga sha'awar ka bar aikin lawaya ko kuma ka bar ɓangaren lauyanci da aka son ka karanta, ka koma ɓangaren karatu da tu'ammali da mutane waɗanda ba ma kowa ka iya tu'ammali da su ba? Kuma ba wata hanya akwai wadda za a ce a samu wasu manyan kaya ba.
Na'am. Na'am.
Asali ma ƙila ma sai dai a ce ka ta karantarwa.
Na'am.
Me ya ja ra'ayinka?
To, masha Allahu. Tun farko tun da na taso rayuwata ina da ra'ayin in karanci lauya. Shi ya sa ma ban tahi na karanci sashen kimiyya ba. Tun a sakandare na karanci sashen art saboda ina da ra'ayi da in karanci lauya. To amma ka san rayuwa ta ɗan adam, kowane abu za ka yi, kana da buri, kana da target na abun da za ka yi. Maganar gaskiya, ko lokacin da nake da ra'ayin karatun lauyanci, ba wai ina yi ba ne don in tara wani abun duniya. Ina yi ne don diba da buƙatun al'umma na yin wannan abun nan ɗin, kuma da diba da kawo wasu sauye-sauye akan abubuwa irin waɗannan. So daga baya sai na ga akwai buƙata da ta hi wannan. Kuma wannan dama ce na samu. Tunda akwai wanda yana so ya samu irin wannan dama amma bai ma sani ba. Wani abun yana nan ga zuciya tai na cewa kai, mutanen nan suna da buƙata amma bai san hanya ba. To Allah ya bani dama har wanda zai man bayani akan yadda abun nan yake. To sai na ji tunda duk wani ɗan mutumin da al'umma ce a zuciya tai, kuma ba wai don ya tara wani abu ba. Na san da cewa in bar harkar ma karatun digiri in dawo in karanci NCE, shi kanshi wani abu ne na cewa lalle, ba wai don in tara wani abu ne ba. Saboda me? Ita ana yin digiri na wannan sashen, amma ka san da cewa dole sai ka bi protocols na rubuta JAMB, na mi, na mi, na mi, wanda yana iya ɗaukar shekaru. Ita kuma wannan lokacin NCE ana ba da ita direct. To shi yasa na ga bai kamata in tsaya in ɓata lokaci ba har sai na ce wani abu wai na bi abun nan direct in je in yi. Kuma na yi ne saboda in kawo wannan sauyi na mutanen masu buƙata musamman.
A kafin ka wuce makaranta, akwai ƙila wani da ka gani ko kuma wani a kurma ko kuma makaho wanda akwai gidanku ko a cikin zuri'arku wanda kake ganin shi wannan bawan Allah a ƙila yana son yi wani abu amma bai da halin yi, sai ka ga cewa to don shi ko kuma don wasu 'yan unguwarku da suna cikin wannan yanayi za ka je ka karanto abin da ƙila a ce irin su za ku iya taimaka masu?
Masha Allah. Wato babu wani ɗan uwa nawa na jini wanda ni tahi na yi wannan abun don shi, don saboda cikin zuri'an mu gaskiya ban tunana muna da wani wanda a kurma ko makaho ko ya. Amma akwai lokacin da ina sakandare, na dawo hutu gida, sai babana ya zo man da wata takarda. Shi ma ya je kamar irin seminar ne, sai An ka masu akan irin haka nan, shi kai ne ba wai ya fahimci abun da kyau ba ne. Sai ya zo da shi yana gwada mana ai akwai yadda ma masu buƙata ta musamman suka koyon karatu da sauransu. Sannan shi mutum ne kuma wanda in ya dawo irin weekend haka, ya koma ƙauye weekend, kurame haka suna yawan zuwa wuri ne da sauransu. Har ya ɗauko wannan abun ya gwada masu. To daga nan sai na ɗan fara jin cewa waɗannan mutanen tunda akwai karatu, ya kamata ace sun yi karatu. To amma ban sa abun gare na ba saboda ban san yadda aka yi ba. Har sai lokacin da na samu haɗuwa da wani wanda yake mutumin Zaria ne, ya karanci abun kuma ya zo yana aiki nan Zamfara. Wanda a nan wurin shi na ɗan ƙara samun bayanai sosai akan wannan abun da kuma irin abubuwan da ake yi. Kuma bayan na tsara zan tafi, na sa a zuciyata. Sannan kuma muka nemi taimakon gwamnati akan biyan kuɗin makaranta da sauransu. Kuma Alhamdulillah lokacin wannan gwamnati mun samu taimako na biyan kuɗin makaranta da sauransu. Kuma in Allah ya so mun yi, gashi yanzu mun ƙare kuma ga yanzu mun zo muna aiki akan wannan bagire.
A ganin cewa tun daga firamare har zuwa sakandare ka yi makaratu ne irin normal karatu da kowane ɗalibi ke yi, mai ji mai gani, mara buƙata ta musamman.
Na'am.
Lokacin da ka samu kanka a Oyo, jihar da ƙila a lokacin ma ka fara hita a kudancin Najeriya.
Sosai.
Addini mafi yawa ba guda ba, al'ada ba guda ba, harshe shi ma ba ɗaya ba.
Na'am. Sosai.
Sannan karatun da za ka karanta shi ma ba ɗaya ba.
Na'am.
Malaman ba ɗaya ba.
Na'am.
Abokan karatun ba ɗaya ba.
Na'am.
Ya ka fara fuskantar ƙalubalen?
To maganar gaskiya, rayuwa ba ta zo daidai da yadda na saba yinta ba a can. Tun lokacin da na zo, ƙalubalen da na fara fuskanta da shi shine abinci. Abun da na saba ci da abun da harshe na ya saba, ɗanɗanon abinci da kalar abinci wanda na saba ci irin na in samu hura, in samu tuwon dawa na, in samu sauransu in ci. Can babu. Kalolin abincin da aka yi na ƙasar Yarbawa irin su amala da sauransu, su ne a gare su can. To gaskiya na sha ƙalubale sosai kafin in saba da iya cin irin abincinsu. Har ya kai lokacin da iyakata na yi wajen semester guda zuwa biyu, babu abun da naka ci daga shinkafa sai shinkafa sai shinkafa, da kaɗan kaɗan ne na fara. Sannan harka ta mu'amala, yawanci al'adu da addini da sauransu sun sha banban da irin namu da nasu. Tun daga suturar da zan sa, in na shigo cikin aji an ganni da kaftani na da hulla, tun lokacin kowa idanu da sauransu za su dawo kaina. Har mutane suna zuwa suna tambaya, wai ni daga arewa da sauransu na zo? Yes. Na ce ni daga arewa na zo. To mutane kuma da yawa irin tambayoyin da kamar yanzu nan me ya ja ra'ayina har na zo ni ji ina son in yi karatu kuma har in tai har kudu da sauransu. So duk waɗannan ƙalubale ne waɗanda na fuskanta na rayuwa, na zama, mu'amala, kalar abincin ci, suturar sawa, wurin kwana da abokanai da sauransu.
Bayan ka je ka karanci a wannan karatu, da ka dawo cikin al'umma, ko bari mu koma baya a can cikin makaranta. Shin makarantar mutane ne masu buƙata ta musamman kurum aka karantarwa, ko kamar kowace NCE ce? Sannan idan ta musamman ce, to ya aka koyar da ku wa ganin cewa kai kana ji, wane bai ji, wane bai gani, wane gurgu ne, ya aka yi wurin tahiyar da ku lokaci guda?
Na'am. Wannan makaranta ana ce mata Federal College of Education Special Oyo. An ce College of Education, kaga kwalejin ilimi ce kamar kowace, to sai aka ƙara mata da special. Wannan special ɗin shine ya mai da ita ta musamman. Sannan makaranta ce ta musamman wadda mutane masu buƙata ta musamman ba wai su ɗin kacokan an ka keɓe za a koyarwa wurin ba, amma karatunsu ɗin ne za a yi wurin. Akwai Sashe sashe guda bakwai. Akwai sashen makafi, kurame, sashen guragu, sashen masu hazaƙa irin gifted and talented, sashen masu taɓin ƙwaƙwalwa, sashen masu waɗanda abun ibtila'i ya same su daga bayan rayuwa. Tana iya yiwuwa ƙila bayan ka gama digiri sai ka makance. To akwai abun da muke ce ma rehabilitation sciences wanda za su koma za a yi rehabilitating ɗinka, a yi integrating ɗinka ka koma daidai da mutane kuma ka bi tsarin rayuwa, ka tafiyar da rayuwarka.
Yadda kake a baya.
So a sannan akwai waɗanda suke da wahalar gane abu waɗanda ake ce ma learning disability. Waɗannan su ne tsare-tsaren karatun wurin. Amma kamar yadda kowace NCE take, misali za ka yi Hausa Islam ko ka yi English Biology ko wani abu, to haka ake yi. Za ka ɗauki teaching subject guda ko ka yi English ko Maths ko Physics ko Islamic ko Agric ko wani teaching subject guda. Sannan sai ka haɗa cikin waɗannan guda bakwai ɗin da na zayyano, ko sashen makahi ko sashen kurame ko na guragu ko na masu taɓin ƙwaƙwalwa ko na sai ka ɗauki guda sai ka haɗa.
Okay, na gane.
Combination ɗinka kenan guda biyu.
Na gane.
Shine to tsarin courses general education da aka yi daidai ne da kowace makaranta. Koyar da tsare-tsaren aji, koyar da dabarun karantarwa, koyar da sauransu. Sashen GSE, General Studies, daidai ne da na kowa. In misali English ka ɗauka, tsarin English na kowace makaranta yadda yake.
Kamar dai yadda aka yi general courses da kuma.
To sai dai can special course ɗin da ka ɗauka shine combination ɗinka. To nan ne za a koya ma, misali ka ɗauki sashen makafi, za a koya ma number one rubutun makahi, yadda za su rubutu, yadda za su karatu, kai ma ka iya rubuta, ka iya karantawa, ko za a daɗe ma ido kana iya karanta shi, yadda suke mu'amalar su ta rayuwa, mobility, yadda suke tahiya independent da sauransu. Ka ɗauki sashen kurame, za a koya ma magana kurame, sign language, za a koya ma ɗabi'un kurame, za a koya ma rayuwarsu, za a koya ma sauran abubuwa waɗanda na dangance su. So haka tsarin makaranta yake. Sannan shekara 3 ne, in ka gama za a baka certificate ta NCE special, sai a rubuta special area ɗin da ka ɗauka. Amma shekarar farko za a maka general, za a ma na makahi, na kurame, na mi. Shekara ta biyu za ka zaɓi wadda haka son ka mai da hankali kanta. Kana da idea ga kowace abun nan, amma za ka ɗauki guda kuma wadda haka son ka mai da hankali kanta.
Na kowa.
Sannan tsarin zama abu ne wanda dole ka iya kowanne, don kamar misali wurin kwana hostel, in an zo tsarin makarantar mutum huɗu ne ga ɗaki. Za a sama kurma guda, za a sama makaho guda, za a sama ko mai taɓin hankali ko mai gurmu ko wani kala dai za a sama guda. Sannan kai mai lahiya a sama guda, a sa guda huɗu kenan ga ɗaki. To kaga kuna kwana wuri guda, ku ci abinci wuri guda, ku tashi wuri guda, ku tsarin rayuwar ku ya zo wuri guda. To dole ka iya yaren kurame ko da ba shi haka ba. Dole ka iya tahiyar da karatun makahi ko da ba shi haka ba.
Karatun kurame.
Saboda me? Kuna tare wuri guda. To haka tsarin karatun makaranta yake.
Masha Allah. To kai wane daga cikin waɗannan ka ɗauka?
To, zuwa na Oyo, na ɗauki tsarin makahi. Karatun makahi ne na koya, shi ne NCE a kan shi. To amma zama na hostel tare da su, abokanai, na yi abokanai kurame sosai. Sannan an mana general courses na kurame wanda an koya mana yarensu da ɗabi'unsu da komi. To shi ya sa ma in ka gani sai ka yi tsammanin ma sashen kurame na karanta.
A duk wanda
Yadda naka magana da su da sauransu. Amma sashen da na karanta wanda aga takardata sashen makahi ne. Sannan sashen da na fi ƙwarewa a kan shi sashen makahi ne. Amma saboda zama da mu'amala da kuma karatun shi ɗin da na yi na sashen kurame, yanzu in ka binciken ina iya ma bayani akan sashen kurame, sashen guragu, sashen masu gifted, sashen masu mental retardation, sashen masu rehabilitation wayanda na zama sun ka samu matsala a rayuwa daga baya Daga baya kuma sai su dawo a yi rehabilitating ɗinsu.
Mental retarded. Sun ka ɗan ta samu matsala dai a rayuwarsu, hankalinsu ya gushe.
To duk ina iya ma bayani akan kowane ɓangare saboda an koya mana kowane ɓangare. Amma sashen da na yi karanta shine sashen rubutun makahi da karatunsu da sauransu da ɗabi'unsu da mobility, tahiya, yadda suka tahiya da yadda za su san environment ɗinsu da yadda za su
Ɗabi'unsu. Kafin mu ɗan dawo baya a nan, matakin digiri fa?
A matakin digiri ma, shi digiri ana yi general ne.
Shi gaba ɗaya ba a rage biyu?
Ana yi general ne, amma akwai kuma minor inda za ka yi minor wanda za ka shi ma ɗan ba da
Ɗan ƙaramin fifiko.
Eh, yawa, za ka ɗan ba da ɗan ƙaramin fifiko a kan shi. Ka gane? To nan ɗin ma na ɗauki na makafi ɗin, amma kuma kusan komi dai guda ne. So shi na kurame na maka can guda huɗu ne: kurame, makafi, rehabilitation da masu ƙwaƙwalwa. Wayannan guda huɗu ɗin shine makarantar University of Jos, a University of Jos inda na yi digiri, shi sun ka ɗauka wanda general suka yi.
Ya kaɗa.
In ka yi digiri special education a University of Jos, za ka iya Wayannan guda huɗu.
Duka huɗu ɗin.
Na faɗa ma guda bakwai ne, amma su sun ɗauki guda huɗu. Ka gane? Kamar irin Kano, su ma suna da nasu. Irin to kowace makaranta da inda ta mai da hankali, su sun mai da hankali akan wayan ga guda huɗu ɗin.
To bayan an ji an yi wannan karatu, an ƙare, ya an ka dawo an ka isko rayuwa?
Na. To, maganar gaskiya, tun da na ƙara NCE na dawo, gwamnati har jira ta kai saboda ana buƙata irin wayannan. Ko yanzu mutum ya je ya yi wannan karatun, gaskiya ban tunanin ya zauna gida bai da aiki ne.
Kinan yanzu ko yanzu yanzu ga mutum ya banna ya je can na
Ko yanzu ka je ka yi karatun special education, ban tunanin ka zauna baka da aikin yi saboda buƙatar ka akai, jiran ka akai ka gamo ka dawo.
Da wani ɓangarori da wani ɓangarori aka buƙatar mai irin wannan karatu naku?
Nan jihar Zamfara, nan makarantar special school da aka buɗe a jihar Zamfara ɓangare huɗu. Akwai ɓangaren guragu, akwai ɓangaren makafi, akwai ɓangaren kurame, sannan akwai ɓangaren masu ƙwaƙwalwa, masu taɓin ƙwaƙwalwa. So wa'annan su an ka buƙata nan Zamfara, saboda makarantar tun buɗa ta, an buɗa ta ne bisa ga buƙatun nan ita Zamfara. Wa'anda kalan mutane mun ka yi sun ka yawa nan kuma sun ka buƙata nan. To shi yasa an ka buɗa ta. Sannan wa'annan guda huɗu ɗin su ne an ka fara yi nan Zamfara a makarantar. Sannan su ne sun ka kuma ko generally ma in ka bincika za ka ga kurame da makahi da guragu da masu taɓin ƙwaƙwalwa sun yi zama wa'anda na yi buƙatar shiga harkar Karatu na musamman.
karatu na musamman. Tunda shi gurgu yana gani, yana ji, sannan kawai ɗan takauri ya
yawa abinda an buƙatun gurgu yawa, accessibility, hanya da sauransu.
Eh, shi ne kawai aka buƙata.
da yawa Su ne, eh. Amma makaho yana buƙatar kayan rubutu, kayan karatu da sauransu. Kamar misali, kamar yadda na faɗa ma, harkar makahi yawanci ita na yaba makarhi, kamar computer science haka, kamar typewriting, kamar don makaho shi yana iya karatun computer science, yana iya karatun jarida. Yana tunanin kila akwai 'yan jarida waɗanda akwai makahi, kamar akwai wani wanda na sani Kaduna da sauransu. Sannan suna karatun lauya sosai, suna karatun lauya sosai, suna karatun jarida, suna karatun harkar education na karantarwa.
Kiwon lahiya.
Koyarwa. A'a.
Masu karatun kiwon
Magana kiwon lahiya da kurma da makaho da yawanci dai masu disability, yawanci ba a cika ba su gurbin karatu a wurin kiwon lahiya ba. Sannan akwai dalili. Dalili shine harka ce wadda ka tahiya da rayuwa ta ɗan adam. Sannan yanzu misali ka ce makaho ya karanta ma kiwon lahiya, sannan ga harkar kiwon lahiya akwai abun da aka buƙata sai an gani da ido, ba wai wani ya ganan ma ba ya faɗa ma. Ba lalle ba ne abun da ya ganan ma tunanin da ya yi kai shi a gare ka. Kurma ya je ya karanto kiwon lahiya, akwai abubuwan da patient yana buƙatar ya haɗi da kai ne Likita ya ji, ya gano mi, ya yi observing, ya gano mi an matsala ta.
Sai an gani.
To don haka nan ita rayuwa bai yiwuwa ka ce dole sai ka samu complete abun, amma dai an samu ci gaba tun da har suna iya karantun abubuwa da yawa, irin engineering suna yi, harkar jarida suna yi, harkar da sauransu. To kaga dai an samu ci gaba ya da a ce ga sunan ba su karatun komi kamar yadda duniyar da take. Yadda da an haihi mutum da buƙata ta musamman, abun da directly ya samu ticket ta bara.
Shi kenan ne ƙwarai ko. A bari mu ɗan shigo cikin rayuwar a waɗannan mutane.
Na'am.
Yawanci da gurgu da su irin gaula, da gurgu da kuturu. Duk da shi kuturu ban ji ka sawo shi ciki ba. Amma yawanci da gurgu yana da sauƙin sha'ani. Amma irin wanda za a ce wanga makaho ne, kurma ne, za ka ji an ce mahaukaci ne.
Kurma,
Kai tsaye al'adar mu ce, da zarar an ce wanga kurma ne, sai a ce ai mahaukaci annan ne.
Na'am. Na'am.
Kai da kai tu'ammali da su kuma kana horar da su wa, me ka sa suka zama mahaukata?
Magana gaskiya, al'ada da tunani na mutane sun ɗauki cewa da kaga kurma bai da hankali. Saboda mi? Saboda yadda suka tahiyar da rayuwarsu. Kuma hankali da tunanin ɗan adam zai iya kawo cewa lalle maganar da al'umma ka yi haka ne, amma kuma ba haka ba ne. Abin da ke faruwa shine kurame in particular suna da ƙarancin wayewar kai akan rayuwa ita kanta. Akwai abin da aka ce ma psychology, harkar da na shahi ilimin tunani da sauransu.
Ilimin, tunani
Suna da, don shi ɗan adam yanzu an haihe ka baka san komi ba, ka iya komi ba. Tashin ka da abubuwan da aka koya ma da abubuwa, shi yasa za ka ga mutum an haihe shi, ko wani ɗabi'un gidansu za ka ga yawanci mutum in gidanku ga abun ɗabi'un da sauransu za ka ga shi akai. To abubuwan da ka koya shine. To yanzu misali mutane ana son su auna kan mataki na fahimta. Jama'a gari suna samun wayewar kai ga abubuwa da dama na rayuwa. Misali gidajen rediyo ana wa'azuzzuka, ana shirye-shirye irin na faɗakarwa.
faɗakarwa,
Misali irin harkar lahiya, kiwon lahiya, ba lalle sai ka tai asibiti ma likita zai faɗa ma cewa ga yadda za ka kare kanka ga cutar sida ba, ga yadda za ka kare kanka daga cutar suga, cutar hawan jini da sauransu. Ila yawanci gidajen rediyo ana yawan faɗakarwa kuma abubuwan suna amfanan mutane, ta ya za a yi kurma ya ja?
Gaskiya ne.
Gidajen talabijin ana yi, ta ya za a yi kurma ya ja? Ko ya gani sai dai ya ga an turo hoton ƙila ciwon suga, amma bai san ko mina ne ba. Misali, wa'azozi, ana wa'azi, ana hudubobin juma'a, ana wa'azuzzuka lokacin azumi a masallatayya, ana darussa na ilimi, ana islamiyoyi da sauransu. Sannan ana wa'azi gidan rediyo, gidan talabijin da sauransu. Ta ina kurma ya ji, ta ina ya samu damar jin wannan? Ƙila kai ka ji an ce yau kaza bai da kyau, ka gyara. Shi bai ji an ce bai da kyau ba. In ya zo ya yi kuma sai ka ce mai mahaukaci. In ka ce mai mahaukaci, a an kai ya san wannan abun ba daidai ba ne? Bai sani ba. Yau in za ka kira shi ka samu damar da za ka koya mai wannan abun, in ya ɗaukai kuma ya san da cewa wannan abun ba daidai ba ne, har abada ya bashi, kuma ba zai taɓa yin abun da za a ce mai bai da hankali ba. Ka gane? To yanzu misali, dawowa mu mun ka shigo cikin wannan tsarin, mun yi ta tunane-tunane a kan abubuwa da dama. Mun yi tunani especially harkar addini. Ya za a yi su koyi addini? Sallah dai sun ga ana Allahu akbar, a rungume hannuwa, a duka a duka, amma ba san me aka karanta a ciki ba, san ƙa'idoji ba, san rafkanuwa ba da sauransu. Ka gane? To sai muka yi tunanin ya za a ƙirƙiro harka ta karatun addini. Mun ka ƙirƙiro lokacin islamiyya nan cikin makaranta ta kurame. Ina ganin mutane waɗanda suke da yara, ɗalibai sun sani kuma sun kawo yaransu. So daga baya, especially bayan ni na koma makaranta, alhamdulillahi, Daga cikin ɗalibai waɗanda mun ka yaye na farko, su ma na da wurin kahin mu tai har mu dawo. Sannan mun yi tunanin wa'azi irin lokacin azumi haka da sauransu. Muka zaɓi masallacin Sheikh Umar Kanoma, wanda shine ya fi kusa, wanda kuma za su iya saurin ƙin zuwa ba tare da wani kuka ce mai ya tahi in bai da kuɗin mashin ko wani abu sauransu. Muka je muka yi magana da kwamitin masallaci, alhamdulillah suka karɓe mu hannu bibbiyu, suka ba mu dama. Yanzu ina ganin shekara za ta kai 4 zuwa 5 wadda duk shekara sai an yi sai mun yi tafintancin wa'azin azumi tun daga farkon 1 ga watan Ramadana har 30 ga watan Ramadana. Sannan mutane kurame da yawa suna zuwa kuma suna amfana. Sannan waɗanda ka zuwa wurin nan rayuwarsu ta canza sosai.
Kenan na fahimce ka, wannan aikin sa kai ne, ba biyan ku akai ba?
Gaskiya wannan aikin sa kai ne. Aiki ne wanda tun farko kahin ka shiga karatun ka yi tsammani, ka ɗauka ga zuciyarka cewa za ka shiga ne don ka kawo wani canji ga wata rayuwa. To abu ne wanda ko nan makaranta karantarwa ce wadda ana ba mu albashi daidai da kowane malamin makaranta. Ba a cewa wai ba a ce ga duk da akwai tsare-tsare waɗanda yanzu aka son a hekar, waɗanda ina tunanin wasu jihohi sun hekar da wayannan tsare-tsaren wanda za a rinƙa sa special allowance ga na ga kashi 30 na albashinka za a ƙara ma saman albashinka, wanda shi special ne wanda kala ayyukan da haka ya sha bamban. Misali ka zo kana koyarwa, wanda zai zo yana koyarwa yana kai kana aiki na wajen yanzu misali wanda ka interpreting yana wajen aiki biyat cikin sakan guda zai ji zai fasa. Misali yaren kurame wanda muka amfani da shi na Turanci ne, ila ana yi da Hausa. Zan ji yanzu misali ka ce zo, zan ji zo, zan fassara shi zuwa Turanci.
Sannan za ka isar.
Sannan zan isar da shi. Ka gane? Duk lokaci guda ne yawan duk cikin sakan guda zan wannan aikin. Sadda na ji, sadda na mai da shi, sadda na isar da shi, tana iya yiwa kila kalmar da an ka faɗi kalma ce kila wadda adda surƙulle, wadda sai na yi ta tunanin ya za a yi, ya za a in samo wata kalma mai sauƙi wadda za ta yi daidai da wannan, wadda kuma saƙo zai isa yadda asalin saƙon da an ka faɗi.
Na sai ka haɗa mara
Ka gane? To na'am, wasu jihohi sun ƙaddamar da irin wannan ƙarin na albashi ga malamai, kuma alhamdulillahi nan ma jihar Zamfara muna godiya ga mai girma gwamna saboda doka da ya samu hannu, sabuwar doka ta masu buƙata ta musamman. Sannan cikin doka akwai iliminsu, sannan ya yi tanadi ga duk irin waɗannan abubuwan. Alhamdulillahi ina ganin bai wuce wata guda ba da mai girma gwamna ya samu doka hannu, kuma na tabbatar da in Allah ya so ba da daɗewa ba dokar za ta fara aiki. So kaga irin wannan abubuwa ne waɗanda ana tahiya ana ƙara samun ci gaba.
Muna ganin ku a wajen taruka na siyasa da kuma taruka na faɗakarwa.
Na'am.
Su a irin waɗannan taruka su biyan ku aka yi ku tahi ko kuma ya abin yake?
To maganar gaskiya irin taro na siyasa, tun farko duk fatin da ka son yin aiki da mu zai neme mu, za mu zauna da shi, za mu ba da bayanai, kundaren bayanai akan asalin yadda aikin mu yake. Saboda muna aiki ne kusan daidai da aikin 'yan jarida, zan ce kusan irin aikin 'yan jarida ne, tunda duk inda aka je ma za a ga daidai inda MC zai tsaya ko inda mai bayani zai tsaya, haka nan muke. So za mu yi irin wannan tsari na tahiya ce aka son a yi tare, wadda ko da ba a biya ka ba, in Allah ya ba da nasara akwai buƙata a jawo ka a yi tahiya da kai, a taimake ka ta rayuwarka da sauransu. Kuma harkoki na ƙungiyoyi irin tarurruka na faɗakarwa, wannan abu ne wanda za ka cewa a gayyato ka, in an gama a biya ka. Maganar gaskiya shi irin wannan aikin namu mun sha ƙalubale sosai. Akwai lokacin da wallahi za ka tahiya aiki, abin da za ka ci ma ka kasa samu wurin.
Tunda kana tsakiyar aiki ne, ba kowa
Yauwa, ko an zo ana rabon abu, sai kaga ana ba da reception abinci da sauransu, sai kaga an wuce ka da sauransu.
Sai wuce ka.
So amma kuma akwai lokacin da alhamdulillah za ka tahi ka samu abin da za ka ci har abin da za ka sawa aljihu. So yawanci irin wannan aikin, mutane ya kamata su fahimci cewa aiki ne wanda yana da ƙalubale sosai, sannan yana buƙatar ba da muhimmanci sosai, saboda aiki ne wanda za ka zo ka fahimtar da wani abin da wani ke faɗi. In ba ka kula da buƙatun shi wannan wanda ka sa wannan aikin ba, kuma kai kana son ya faɗi abun da a ra'ayinka, abun da kaka faɗi, to kaga akwai tana iya ƙila ma mutum ya zo yana jin yunwa, baka inganta harkar biya ne ba da sauransu, ko kuma mutum ya gama aiki baka biya shi ba da sauransu. So duk irin waɗannan abubuwan suna ɗaya daga cikin yadda tsarin aikin yake. Amma asali yadda ya kamata a ce tsarin aiki yake, in kana son mutum ya ma aiki irin wanga aiki namu, za ka kira mu, za mu zauna da kai, za mu faɗa ma, za ka faɗa mana aikinka wane iri ne, ina za a yi, sannan nisan shi da sauransu, sannan awa nawa za a yi da sauransu. Don ga ƙa'ida kamata ya a ce ga aikinmu duk mutum ya yi aikin awa guda, to ya huta na minti 30. To kaga in misali program ɗinka ya wuce awa guda, ya kamata ka ɗauki mutum biyu. Ka gane? So amma mu nan saboda rashin fahimta yadda aikin yake, sai a ɗauke ka program ɗin yini guda.
Kai kaɗai.
Kai kaɗai. Ka gane? To kuma saboda yawanci ƙarancin mutanen da akwai ga field ɗin. Don yanzu nan Zamfara waɗanda ka zuwa su yi ma aiki irin wanga mu uku ne.
Ku uku gaba Duk maza ne ko akwai mata?
Mu uku ne. A'a, akwai mace guda.
Ita ma digirin gare ta ko?
Ita ma digiri gare ta, Kano. So yanzu misali shi yasa muke kira ga mutane.
Kuma duk ɗalibai, duk malamai ne a nan makaranta?
Eh, shi yasa nake kira ga mutane su zo su koyi wannan abun. Ba lalle ba ne yanzu misali already mutum yana da digiri ɗite, sai ya zo ya koya. Akwai program ɗin da mun ka fara na wata 6 za a koya ma wannan abun. Amma mutane saboda rashin samun interest sosai, an fara mutum 10 ne ko na kwana 2 mutum uku sun ka zo, kwana 2 mutum guda ya zo, mutum guda dai ya riƙe har an kai ko wata guda ne. Daga baya dai abubuwan shi ma, amma watan nan guda da ya yi, an kai lokacin da ba mu gari, ni ba da nan, shi wannan abokin aiki na bai nan, ita wannan guda tana wurin wani aiki. An kai lokacin da shi mun ka tura ya je wannan aikin. Kuma saboda watan nan guda da ya je kuma ya yi ƙoƙari, kuma su ma waɗanda an kama abun sun yaba. To kaga abu ne wanda mutum yana iya koya ta. So muna son mu ƙirƙiro wannan program ɗin mu dawo da shi, tunda yanzu alhamdulillah mun dawo gida duka muna nan. In Allah ya so za mu ƙirƙiro shi kuma za mu dawo da shi. Duk wanda adda interest zai zo ya cika form, ya yi rijista. In wata 3 ne, in wata za mu tsara syllabus wanda duk an ka gama, duk mutum ya yi wannan program complete, in Allah ya so ko da zai gama ya iya. Sannan za mu samu ci gaba sosai, saboda yanzu wagga sabuwar dokar da gwamnati ta samu hannu, akwai buƙatar duk wata ma'aikata da a jihar Zamfara a tura interpreter. Akwai buƙatar duk at least police headquarter da kuma headquarters na 'yan sanda, kowanne a tura, saboda an san samun cases sosai. Ministry of Justice a tura interpreter, wanda duk an ka samu case na kurma a kotu ya je ya yi interpreter. An sha daga kotu an sha rubuto mana mu je, tana iya sadda za a rubuto ma kai ma'aikaci ne, bai yiwuwa ka bar wurin aikin ka, kila kana da ma lesson lokacin a kira ka kotu, kuma bai yiwuwa can kuma akwai buƙatar ka. To amma mutane sun ka shigo sun ka koyi wannan abun, za su samu aikin yi sosai, saboda akwai buƙatar asibitota, kotuna, police stations, ma'aikatu na gwamnati, local governments, INEC.
Kenan in na fahimce ka dai, ba ga harkar koyarwa ɗai kuke da abinci ba. Ko ina.
Gaskiya, ko ina.
Na halin rayuwa.
Gaskiya, ko ina na halin rayuwa. Saboda yanzu ana iya kiran ka, yanzu nan kana nan ana iya kiran ka police station, ila an kawo kurma case ko kurma ya kai Biyan ka za a yi da sauransu.
Kuma biyan ka za a yi. Ka masa aiki.
Sannan akwai ma irin home services, irin waɗanda za ka ga Ƙila mutum ne yana da to yanzu misali harkar auratayya da sauransu, duk za ka ga ana kiran mu gidaje haka, akwai case tsakanin mata da miji ne kuma duk kurame ne, ba a san yadda za a solve. To za ka shigo, yauwa, za ka shigo.
Sulhunta su ƙila sun samu matsala.
To shi yasa tsarin aikin ma namu tun farko akwai abun da muke ce ma confidentiality. Riƙe sirri. An kira ka, ka shiga tsakanin ma'aurata.
Wannan.
Ka shiga harka ta 'yan uwantaka. To dole kai ma ka zama kamar ɗan uwan. Ka ji in maganan nan ta hita kamar maganar ɗan uwanka ce ta hita.
Ƙwarai ko.
Ka gane? To shi yasa duk wanda a cikin wannan za ka ga yawanci za ka gama ma za ka ga in an tafi ka ga mutum ma ko magana bai yi da sauransu. To harka ce dole ka koya ma kanka riƙe sirrin wani.
Bari mu ɗan dawo baya kaɗan. Kasancewar ka ce shi wannan ilimi naku akan karantar da ku shi ne da harshen Turanci.
Na'am.
To kuma su kuramenmu da annan cikin al'umma Hausa suke ji ko kuma wani yare can daban. Ya kuke mu'amala da su ko kuma ya kuke isar da saƙo gare su?
Da farko dai, duk wanda ya san wannan tsari, tsari ne wanda aka yi tun farko da Turanci. Wanda tun daga ABCD yadda za a koya ma tun farko. An yi kowace kalma ta Turanci an yi ta da hannu. Kowace kalma ta Turanci an yi lanƙwasa ta da hannu. To akwai tsari na karatu wanda generally mutane akwai za ka ga mutum ya taso gidansu Hausa ya sani bai iya ba, ya je gida makaranta a koya mai Turanci. To haka ne tun farko in ka zo za a koya ma a rubuta ma A amma ita da hannu. A ce ma wanga boy amma shi da hannu da sauransu. To haka nan aka a koyar da su tun daga farko har su iya, har su kai ga sun iya Turanci. Kamar yadda za a koya ma Turanci tun daga ABCD haka kai ga kana iya speech na Turanci.
Abin da nika nufi a nan,
Na gane inda haka nuhi na cewa mutane al'umma waɗanda su already sun riga sun girma ba su yi karatu ba.
ba su kuma je makaranta ba.
Su kuma wannan tsari ne na harka ta yaren su wanda aka ce ma local language.
Ya ku
Wanda shi akwai shi wanda za a cewa kohi ga yadda yake misali, amma kuma ba kowace kalma akwai ba. Sannan ba kowace kalma a static ba wadda take lalle ita ce. In wanga ya zo yamma, wani yana iya zo ya ma wata kala irin haka nan. To yawanci suna su yana tafiya da kwatance. To kamar misali yanzu an zo an tara man wanda ka jin na boko da wanda ka jin na Hausa wuri guda, ana son in masu bayani. Abun da za ne cikin waɗanda ka jin na boko akwai wanda yana jin na Hausa. Yawanci duk mai jin na boko yana jin na Hausa. To in na tashi ina yin na boko zan takar da guda ya kalli abun da nake shi kuma ya ma waɗanda.
Ok, in na fahimce ka ɗaya yanzu nan wurin wani program ne na ga wata gehe tana yi.
Eh, yawwa, yawwa.
Ke,
Na takar da ita saboda ita tana jin na Hausa, tana jin na Turanci.
ita ma kurma ce kenan.
Kurma ce. Ka gane? Za ta kalli abun da na kai. Saboda ni zan jiyo wa ga muryar mutum.
Eh.
Sai ni in yi shi. Ita kuma ta jiya garan ga hannu. Ita kuma na yi waɗanda ka ganewa sun gane. Ita ma ta gane sai ta faɗa ma waɗanda ba su gane da Turanci.
Kenan ita ma ɗalibar ku ce ko kuma?
Yawwa, ita wannan ma wadda ta yi yau da mun ka yi malama ce nan.
Malama ce a nan.
Ta yi NCE da ta gama yanzu haka ta fara digiri. Yes, ta fara digiri.
A kan wannan ɓangaren.
Nan ma muna da wata ita ma wadda da ita da mijinta don malamai ne nan.
To a
So ita ta yi diploma Kaduna, ta dawo ta je Kano ta yi digiri. Akwai wanda shi ma ya yi NCE ya gama ya koma ya yi digiri. Ka gane? To da yawa akwai su waɗanda sun yi digiri. Akwai wanda shi ma Oyo ya yi NCE ya zo ya samu aiki da FUG a matsayin non-academic staff yana aiki. So yawwa, yawwa, Munawwar.
Na gane shi Munawwar ko?
Akwai waɗanda su ma sun zo nan sun fara sun yi karatu nan, sun fara. Akwai wanda nan ya gama ya je ya yi abun nan yanzu ya samu aiki. Akwai waɗanda su ma sun zo sun fara karantarwa nan sun yi digiri. Akwai Muntari yana Abuja ya samu aiki Abuja. Akwai Muhammad shi ma ya samu aiki Abuja. Akwai Usman yana nan, su ne malamai na farko waɗanda an ka fara ɗaukowa daga baya da NCE yake, daga baya je digiri, yanzu ma ya je yana masters, ya samu aiki lecturer a Federal University Dutsen ma. Su ma ina ga shekara ɗaya ko biyu da ta wuce sun ka buɗe department ɗin sannan sun ka ɗauke shi a matsayin lecturer.
Ka gane? To
Kenan dai kana dan nuna ma al'umma kenan muhimmanci abin da
Muhimmancin abun da samun za kamar yanzu misali irin ci gaban da aka samu, kamar misali duk wanda a cikin Zamfara ya san da cewa akwai kurma wanda har ya taɓa ya permanent secretary cikin Zamfara kuma ya yi ritaya, Alhaji Usman Ahmad Nahuce.
Ko? Bai ji gaba
Sardauna kurma ne, ya je firamare, ya yi sakandare, ya yi digiri. Ina ga a Ingila ma ya yi digiri.
A matsayin kurma.
Ya dawo yana aiki a Ministry of Finance tun daga matakin ƙaramin ma'aikaci har matakin darakta, har ya samu permanent secretary. Ya zauna ma'aikatu da yawa a cikin Zamfara, wayanda yawanci wayanda ma'aikata wanda har ya yi ritaya sun san shi.
Kurma ne tun asali?
Yes. Eh, ƙwarai, kurma ne tun asali.
Ni ko kaga ga ni dan Zamfara kuma ina jin suna ne, amma ban taɓa sanin kurma ba. Na san lalle babban
Yawa, kaga kana jin sunan duk wanda ya san yana jin sunan Alhaji Usman Ahmad Nahuce, tsohon permanent secretary wanda ya zauna wurare da yawa, wanda kane ne ga Alhaji Aminu Ahmad Nahuce.
To, a bari mu dawo cikin a wannan makaranta taku. Gashi na zo na isko ga darussa nan irin su Turanci, addinin Musulunci, a lissahi, da kuma harkar kere-kere da dai sauran ilimin sanin halayyar ɗan adam.
Lissafi da
Shin kina da su ana koyar da su ɗaliban?
Ai abin da kenan, babu bambanci tsakanin karatun nan makarantar da karatun kowace makaranta. At secondary level ba koya ma tunda ba mu fara inclusive education ba. Akwai abun da yanzu an ka shigo da shi sabo, ana ce mai inclusive education, wanda duk inda makarantar kurame da makahi take da duk wani masu buƙata musu, za a ɗauko mutane masu lahiya, ka gane, normal student, a zo a aje su cikin aji guda, a tanadan masu duk wasu bukatu waɗanda zai sa kowa ya gane karatu. Shi zai ƙara promoting ɗin awareness na harkar ilimin. Sannan ko da yaro zai gama primary ya iya sign language, ya je secondary ya iya sign language, ko da zai hita waje.
Ilimin kwatance kenan.
Yawa, ilimin kwatance zai zamanto mutanen ba su yi karanci ba. Misali irin mu ba mu yi karanci ba a misali irin. To yanzu abin da aka kirkiro da shi kenan, wasu wurare sun fara, amma akwai buƙatar shiri na musamman, shiryawa ta musamman na buƙatun kayan, gabatar da kayan aiki, gabatar da ƙwararru da sauransu waɗanda za su yin wannan abun nan ɗin. To kafin nan, munan makarantar na kara ilimin darasin Turanci, kamar yadda za a koya muku Turanci tun daga noun, pronoun, za a koya muku letter writing, za a koya muku essay writing, za a koya muku da sauransu. Kamar yadda ilimin lissafi tun daga plus, minus, multiplications da sauransu, har a kai ga su fractions, har a kai ga su angles da sauransu. Duk yadda lissafi yake ba bambanci, shine za a koya musu, sai dai method ɗin da za a karantar da su ɗin shine bambanci.
Ok, na fahimci dabarun koyarwa.
Dabarun koyarwa shine bambanci.
Su sun ka bambanta.
Yawa, amma topics ɗin, curriculum ɗin, yadda curriculum ɗin da ma'aikatar ilimi, tsarin jadawalin karantawa wanda an ma'aikatar ilimi wanda a kowace makaranta aka amfani da shi, shine yadda aka tsarin jarabawa tun daga common entrance, tun daga mock exam, tun daga WAEC, tun daga NECO, tun daga JAMB, yadda kowa ka yi haka nan suka Kuma za ka ga sun rubuta WAEC sun ci, sun rubuta JAMB sun ci, sun rubuta komi sun ci, sun je jami'a.
Shi ko Shi aka yi maku. A daga ƙarshe, ganin cewa dai abubuwan da ya mutu ta shi kasuwa, na tabbatar da cewa wanda zai ganga bidiyo, musamman ɗan Zamfara da masu kallon TV, za su san cewa sun sha ganin ka wurin su tarurruka.
Sosai sosai.
Kuma duk suna tunanin cewa kai ma kurma ne ko kuma kila gidan ku adda kurame.
Na'am na'am
To sun gano ya abun yake. Daga ƙarshe, ka rufe da wani kira za ka yi ga al'umma, musamman wurin tu'ammali da waɗannan mutane.
Na'am. Kiran da zan yi ga al'umma shine su sani cewa naƙasa ba tawaya ba ce. Wata dama ce wadda Allah ya ba mutum. In ya yi amfani da ita, kowa Allah ya ba shi wannan damar. Su masu wannan lalura Allah ya ba su dama wadda za su yi amfani da ita su samu lahirarsu. Kai da kake ganin cewa kana da ido ko kana da kunne, Allah ya baka dama na ka hito ka taimaka masu. To hito wadda za ka yi ka taimaka masu ita ce damarka. Kamar mu misali, yawanci akwai ayyuka da yawa wanda muka yi wanda ba biyan mu aka yi ba, amma muna yi ne Saboda dama ce, lokaci ne Allah ya ara mana na mu yi amfani da wannan damar mu shiga cikin rayuwarsu, mu inganta rayuwarsu. Abin da ake yi aiki ne ake yi na tsakani da Allah. Sannan ba aiki ba ne wanda ka gani da yawa. Na sha ganin ƙalubale. Akwai shekarar da mun ka fara yin abun nan, fassara wa'azi a masallacin Kano ma. Bayan mun hito wata jama'a, na zo ina baya, na ji wani na faɗa ma aboki ne, ai an samu wani kurma mai ilimin tafsiri wanda yana leƙo ƙur'anin, yana tsayawa bayan malam yana leƙo ƙur'anin da malam ka karantawa, shi kuma yana masa nashi bayani. Na ce, "Malam, ba haka ba ne. Abin da kenan, duk abin da malam ya faɗi in tari ya yi shi za mu faɗa musu. Duk abin da ya faɗi exactly ba abin nan shine muka masu bayani." So fahimtar da mutane za su ma wannan abun shine su san da cewa abu ne wanda ya jibinci al'umma, kuma abu ne wanda ba wai kana yi ba ne don ka yi suna ko wani abu. Ko da sunan ne, ai ka yi suna ta hanyar da ta dace, ba ka yi suna ta hanyar ta abun nan ta banza ba. To ina kira ga al'umma nan ba su hito su tallafa ma mutanen nan. Suna son su yi karatu. Ba wai ka ga mutum mai buƙata na musamman sama hanya ka bashi ₦100 ko ₦10,000 ka bashi baka taimake shi ba. Abin da suke so ilimi, lafiya, sana'o'i da sauran harkoki na tahiyar da rayuwarsu, shi suke buƙata. Akwai wani wanda za ka ga yana buƙatar harkar lafiya ne, wani makaranta ya son zuwa. Da yawa nan makarantar da yawa akwai drop out saboda ba su samun da iya tahowa da gidansu zuwa makaranta. Wasu suna cikin ƙauyuka, mutanen ƙauyuka wasu ba su samu wayewa akan harkar ilimi ba. To za ka ga ba su samun tallafi. To kiran da zama al'umma shine a tallafa ma al'umman nan wurin harkar iliminsu, harkar kiwon lafiya, harkar kasuwanci da koya masu sana'o'i da sauransu. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.